Amma ba'du, yau muna 16 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 9, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 103, shine babu ma ja'a an yamkusa al-muhajir bi Makkata ba'da sadari thalatha. Haka ne? Babu ma ja'a, babun da ya zo zai mana bayanin an yamkusa al-muhajiru. An yi umarni yanzu, Annabi ya yi umarni cewa dukkan wanda ya yi hijira daga Maka ya je Madina, sannan kuma yanzu ya zo aikin haji, an gane, to ya zauna bi Makkata, a Maka, ba'da sadari, bayan an dawo daga Mina. Shine ba'da sadar nan, bayan an dawo daga Mina, salasan, to kwana 3 aka baka, kwana 3 aka bawa wanda ya yi hijira. Malamai anan suka ce hadda wanda ma bai hijira ba. Yanzu kamar mu, idan mun je aikin haji, to mu ma yanzu in an gama aikin haji an dawo daga Mina, kwana 3 aka baka kawai ka zauna a Maka ka fice, ba a son zama a Maka. Wurin suka ce banda mu, banda wanda ba hijira yayi ba, wanda duk yayi hijira dan Allah daga Maka, don sun yi hijira ne, an gane, don gudu da addinin su dan Allah daga Maka suka tafi Madina, to babu wani wanda yake son ya dawo Maka ya ci gaba da zama. Idan mutum ya je yana son ya dawo Maka ya ci gaba da zama, to ana jin hijirarsa ba dan Allah kenan yayi ba. Dan Allah ana ganewa, akwai ƙaiƙayi kenan a ransa, hijiran nan tasa kuwa shin dan Allah yayi? Su kansu sahabban ba sa so, ina fata an gane, su a karan kansa sahabban ƙaiƙayi suke ji su ga sun zauna a Maka bayan kuma sun yi hijira sun gudu. An gane da kyau ko? To dan haka waɗansu malaman suka ce su aka ba wannan dokar, wasu suka ce a'a, har da shauran al'umma ma, ba Maka ba gari ne na aje a zauna a rashe ba. An gane, da ka gama aikin haji gari ne na aikin haji, sai sa za a garin ma ba shi da girma. Idan kuka je kuka ce za ku rashe a garin, to ai sai an rasa inda za su sauke baki ko kun kamu guri duk kun zazzauna. To idan shekara ta yi masu aikin haji suka zo, ina za su zauna? To sai sa an fi so da zarar ka gama aikin hajjin ka ne ka gaggawa ka koma garinku. Da Allah ana ganewa, idan dan Maka ne ya hijira ya koma Madina, yanzu ya zo ya aikin haji, to ba a son zama a cikin ainihin Maka bayan an gama aikin haji sama da kwana 3. Kwana 3 Annabi ya bari, shine yanzu bayanin da za a yi mana. Malam yake cewa ba'da sadari, a nan wajen yahtamilu an yuqra'a bi fatahataini, yace za a iya mafataha biyu. Shi as-sada ɗin, sadun ay mafataha, dalun ɗin ma ay mafataha, a ce ba'da sadari, ba'da sada, sadari. Yace kuma za a iya mafataha ay masukuni, a ce ba'da sadari, sadari, aiwa wannan dalun sukuni di ya halatta. An gane da kyau ko? Yace kuma duk ma'anar za ta yi zama ɗaya, illa idan an masa sukuni ya zo a matsayin masdari, idan an mafataha to ya zo a matsayin suna. Fa huwa ismun, anan suna ne kawai. Min qaulika sadartu anil ma'i, Larabawa suna amfani da wannan kalmar ce, in ka ce sadartu anil ma'i, na dawo daga wajen ruwa, sadarta kenan. Wa anil biladi, na dawo daga garinmu ko daga gari kaza. Ai idza raja'ata wa taraktahu, sai ka ce wa sadaran nasu min hajjihim, mutane sun dawo daga aikin haji. Nan yana zuwa da ma'anar sadara, dawowa, mutane sun dawo daga aikin haji. Ai idza raja'u, yayin da suka dawo, ba'da qada'in nusukihim, bayan sun gama aikin haji. To shine anan wajen, anan ana nufin bayan sun dawo daga Mina, banda zaman Mina ake irgawa. Ai as-sadaru min Minan, bayan an dawo daga Mina, shine wata ruwaya haka ta nuna mana. An gane, tunda a Mina ma za a yi kwana 3 ai ko ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah. To ana dawowa daga Mina ai an gama aikin haji. An gane, zaman Mina shine an gama aikin haji. To in dai mutum ya dawo daga Mina ya zo Maka, to an ba shi dama ya zauna akalla kwana 3. Amma fa ga muhajiri, sai sa kuka ji babun ƙuru-ƙuru ya ce al muhajiru, wanda ya hijira daga Makan. Amma wanda ba hijira ya yi ba, Malamai sun ce zai iya zama din, amma shi ma dai kada ya ce zai rashe. Ba gari ne na ainihin rashiya ba, a je a rashe musu, gari ne na ibada. Shine ma'ana malamai suka ce wa zahiru annal murada ba'da sadarihi ay huwa la sadarun nasi bi dalili qawlihi ba'da qada'i nuskihi. Ana nufin bayan ya gama aikin haji kawai, shine bayan zaman da yayi a ina, zaman da aka yi a Mina, an zauna a Mina, an gama ainihin zaman Mina, daga zaman Mina ana gama an gama aikin haji kenan. To ana gama aikin haji kowa ya koma garinsu. In kai muhajiri ne, wannan umarni ne ma, kamar yadda za mu ji lallai annabi ya yi umarni da dukkan wanda ya yi hijira. An gane? To dama ai kuma yanzu Madina ce garin ka kai, an gane? Komawa ka Maka ka ci gaba da zama, alamar kamar ka warware hijirar ka ce. Ai ana ganewa, shine ma'ana sai sa aka hana su zama din. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الرحمن بن حميد. An gane, bin Abdurrahman ake nufi, bin Aufin, dan Abdurrahman ne wannan. An gane, ma'ana jikan Abdurrahman dan Aufin ne. Abdurrahman bin Humaidin, Humaidu bin wa? Bin Abdurrahman bin Aufin. Kaga jikan sahabi ne Abdurrahman bin Aufin ne ko mai kuɗin mutanen ainihin wato muhajirai ko shine, to jikansa ne wannan. Hadisai uku ne da shi a cikin ainihin wato Sunanin Tirmidhi ɗin nan. An gane, hadisin sa ƙwaya uku ne, wannan yana ɗaya daga ciki. Sami'a Sa'iba bin Yazida, ya ji Sa'iba dan Yazidu, shi kuma Sa'ibu dan Yazidu an al-Ala ibn al-Hadrami, daga Ala'u dan Hadrami. Sa'iba bin Yazid sahabin annabi ne, sai dai yana yaro lokacin da ainihin wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. An gane, an ce yana yaro ya halarci aikin hajjin hajjatul wada'i, an je hajjatul wada'i da shi, amma yana yaro. Sahabi ne amma yana yaro, don haka yana da hadisai kaɗan, shi ma ba shi da hadisai da yawa shi as-Sa'ib din. To yanzu ruwayar sahabi ce daga sahabi. Sa'ib bin Yazid sahabin annabi ne, sai dai yana daga cikin yaran sahabban annabi. An al-Ala ibn al-Hadrami, daga Ala'u dan Hadrami, shi ma sahabi ne. An gane, jalilun kuma amila ala al-Bahraini lin nabi, ya yi wa annabi, annabi ya nada shi gabna ya zauna ya je Bahraini, gari ne yana cikin ƙasa garin Larabawa. Sannan ya ci gaba, sai da na Abubakar ma ya nada shi gabna a Bahraini din. Haka na sai da na Umar ma, ina fata an gane, ya nada shi gabna a Bahrain din da bana bayan annabi ya nada shi, su ma sun ci gaba da nada shi. An gane, ya ci gaba da yi masa aiki a nan Bahrain din. Ala ibn al-Hadrami kenan, sahabin annabi, ya'ani marfu'an, ya ce wai hadisin nan ya daga shi zuwa annabi, ai ma'ana ya ce annabi ya ce. Da Allah ana ganewa, sahabin nan kalmar ya'ani marfu'an yana nufin qala qalan nabiyyu, yana nufin ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kala ya ce yamkusul muhajiru, nan magana ce fahimta annabi, tunda ya ce marfu'an ya ɗaga ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muhajiri mai hijira, wanda duk ya hijira daga Maka, to ya zauna ba da qada'i nuskihi, bayan ya gama aikin hajinsa, bi Makkata, ya zauna a Maka salafan, kwana uku, kwana uku aka bashi. To da kwana uku duk yadda aka yi malam ya gaba kuwa. Kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallama ai ko kwana ɗaya bai ba. Shi annabi yana dawowa daga Mina ya zarce ya je dawafin wada'i ko, ina fata an gane ko, da sassafa da asuba, yana gama sallar asuba, yana gama dawafin nan ya danna ya tafi Madina. Malam haka ake so yayin da kai in dai kai muhajiri ne. Anan shine inda malamai suka yi saɓani, shin idan ba muhajiri ba ne zai iya zama sama da kwana uku? Wasu sun ce zai zama sama da kwana uku in dai ba muhajiri ba ne, amma in dai wanda ya hijira ne to garinsu ne, ya gaggauta ficewa daga ainihin Madina ya tafi zuwa Maka. Bari mu ƙara bin hadisin. An al-Ala ibn al-Hadrami, daga Ala'u dan Hadrami, wa qawluhu ya'ni marfu'an, ai ma'ana yana nufin ma'at tasarihi, yayi bayani kuru-kuru cewa annabi ne ya faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Buhari da Muslim. Wa fi riwayat al-Bukhari, a riwayat Imam al-Bukhari, min dariqi Hatim bin Isma'ila an Abdurrahman bin Humaydin az-Zuhri qala, ya ce sami'tu Umar bin Abdul Aziz, na ji Umar dan Abdul Aziz yas'al Sa'iba bin Yazida, yana tambayar Sa'iba dan Yazida ibn Ukht Namirin, qala ya ce ma sami'ta, wai me kaji fi sukuna Makkata, a zama a Maka ne?
Ko ka ji wani batu da annabi yayi kan zama a Maka? Eh, za mu iya zuwa mu rashe a Maka? Ƙala sai ya ce samitul Ala bin al-Hadrami, na ji Ala dan Hadrami ƙala ya ce ƙala Rasulullahi. To ai ka ji wannan ruwayar, kaga ruwayar Buhari, an gane kuru-kuru ya jingina magana zuwa annabi. Ƙala Rasulullah, Hadrami ya ce ƙala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun lil muhajir ba'da sadari, kwana uku aka bawa wanda ya hijira bayan ya gama aikin haji, shine bayan ya dawo daga me, daga Mina, shine ba'da sadari. Kalmar sadar anan bayan ya dawo daga Mina, to in ya zo cikin Maka, ina fata an gane, kwana uku aka bashi in dai muhajiri ne kai, in dai mai hijira ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam Muslim cewa yi faqala sa'ibu, sai sa'ibu ya ce sami'tul Ala abana al-Hadrami, naji Alawu dan Hadarami ya kula yana cewa sami'tu Rasulullah. Kaga dai ya jingina abin ya zuwa annabi. Shi yasa a can anan Imam Tirmidhi kawai yace ani marfu'an, shi ruwaya ta zo ma kawai ya daga hadisin. Gashi a ruwayar Imam Buhari, ruwayar Imam Muslim, duk ya ce sami'tu Rasulullah, naji annabi ya kula yana cewa, an gane, yana cewa lil muhajiri iqamatu salasin bi Makkata, lallai mai aikin haji to an bashi ainihin ya zauna a Maka kwana uku, zama kwana uku zai a Maka kawai. Qala nabiyyu, annabi yace yamkusu, ya zauna, bi dhammil kafi, kafin nan an nemi ainihin mai dhamma, ai min babin makasa, an gane, min babin katala, shine dai babin nasara. In ga dama ka ce babin nasara, in ga dama ka ce babin katala, ai katala ya katulu, haka ake cewa ba, ai nasara yansuru yansuru, ai an gane ko. Dan haka idan ka ce makasa sai ka ce yamkusu, sai dai yana da babi biyu, yana da babin ma ainihin wato qaruba. Yanzu zaka a fi'ili ma zun sama zaka yi cewa makusa ba makasa ba, makusa duk kuma as-saba'a. Malam yace bilugataini, da luga guda biyu, fa makasa gaira ba'idin, fa makusa gaira ba'idin, duk sun karanta. Malam duk ƙira'a bi ce malam, ana ganewa lugga bi ce. Kuma malam yake cewa an karanta ta as-saba'a, as-saba'a sun karanta ta, ai manya-manyan malaman nan na ƙira'a guda bakwai, wa qara'a as-saba'a, an gane, duk akwai wanda suka ce fa makasa gaira ba'idin, fa makusa, an gane, gaira ba'idin. In ga gada ma ka ce qaruba, sai ka ce ya qarubu, an gane. Ga gada ma ka ce ainihin me makasa, shine makasa yamkusu min babin nasara yansuru kenan. An ga dama ka ce makusa yamkusu, an gane, min babin qaruba kenan, ya qarubu, qaruba ya qarubu, duk kuma an ji qurra'u saba'a sun karanta da luggan nan guda biyu, shine ma'ana fama kasa gaira ba'idin. Ga gada ma ka ce fama kusa gaira ba'idin. Ana gane karatun? Ai ma'ana yamkusul muhajiru, mai hijira, ai allazi intaqala min Makkata, wanda ya tashi daga Maka, ila Madinati, zuwa Madina, firaran bidinihi, don gudu da addininsa, wa nusratan li rasulillahi, don taimakon addinin Allah. Shine asalin muhajirai, shine asalin muhajirai. An gane me ma'anan muhajiri? Wanda ya bar Maka don gudu da addininsa, kada a cutar da addininsa, a hana shi yin addini, don kuma me? Don taimakon addinin Allah. To in dai shine muhajiri ko, to in dai ya je aikin haji Maka, to kwana uku aka bashi, in ya gama aikin haji ya gaggawa ya koma, in dai dan Allah din ya tafi, in dai dan gudu da addinin nasa kenan. A'a, duk da cewa yanzu me, ai yanzu babu zancen ainihin kafirci a Maka ko, an buɗe maka aiko, duk da hakan in dai ya je aikin haji, sai malamai suka yi hukunci suka ce har yau har gobe haka yake. In dai mutum shi ma ya baggarinsu, wai hukuncin yana nan har yanzu. In dai mutum ya baggarinsu firaran bidinihi wa nusratan lidinil islam wa rasulihi, in dai mutum ya gudu, an gane, daga garinsu don gudun addininsa, don me? Don taimakon addinin Allah, to shi ma bai halatta wata buƙata ta komar da shi garinsa ya je ya koma garinsa ya zauna ba. Kuma suka ce wannan hukuncin yana nan. Ko suka ce a'a, ko da ya gudu don addinin nasa, idan addinin nasa ya samu karbuwa a garin zai iya komawa ya rashe. Suka ce zai iya komawa ya rashe, zai iya komawa garin nasa ya zauna. Da Allah ana ganewa, haka waɗansu malaman suka ce. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yace Ma'ana hadal hadisi, ma'anar wannan hadisin, allazina hajaru, wanda duk suka yi hijira, ha ya harumu alaihim istidan makkata, haramun ne a gare su je su kamu guri zauna su ƙara komawa maka su gaba da zama, in dai sun yi hijira dan Allah, dan taimakon addinin Allah. Wa ka iyadun, alƙali Iyad ya hakaito annahu qaulul jumhur, ya ce wannan magana da Imam Nawawi ya ɗauko mana ita ce faɗin, ita ce maganar mafi yawan malamai, mafi yawan malamai abin da suka ce kenan. Amma fa wa ajazahu lahum jama'a, wasu jama'a sun halatta musu. Ina fata an gane. Fa hamalu hadha alqawla ala zaman allazi kanat alhijratu almadhkura wajibatun fi. Waɗansu malaman wai sun ɗau wannan maganar daidai lokacin da hijira ta zama wajibi ne, shine lokacin da kafirai kenan ba buɗe maka ba kenan, lokacin da ainihin muhajirai ɗin nan sun yi hijira ne don gudu da addinin su. Amma yanzu maka ta dawo me? Ta dawo garin musulunci ko? To a daidai wannan lokacin wai in an je ka rashe ka koma garin ku ba laifi ba ne. Saɓani ne tsakanin malamai, shine kamar da na gaya muku. Wasu sun ce a'a, har yanzu kenan. Ina fata ana gane da kyau ko? In dai mutum ya yi hijira to zai koma garinsu ne. An gane, yana nan a matsayin ya hijira, to bai kamata ya ƙara koma garinsu ba. Wasu suka ce a'a, wannan ana nufin kafin ainihin garin ya karɓi musulunci ne gaba ɗaya. In ya karɓi musulunci dan ka koma ba matsala. Malam yake cewa hadisin nan, hadisul Ala'u bin al-Hadrami hadha muttafaqun alaihi. Buhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisin. An gane, ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Ai kaji mun ce ma muttafaqun alaihi. Wa qad ruwiya min ghairi hadha al-wajhi bi hadha al-isnad marfu'an. Yace hakika an rawaito wannan hadisin ba ta wannan fuskar ba kuma da wannan isnadin marfu'an, marfu'i. Sai suka ce batun can yake so ya nuna ma cewa an rawaito hadisin nan marfu'i, an gane, shine ruwayar Imam Bukhari da ruwayar Imam Muslim kawai shine yake nufi bi gaira hadal isnadi. Amma in ba haka ba, malam yake cewa akwai rikici ai. Shi dai wannan isnadin Sa'ibu ne ya rawaito shi kuma daga Hadarami. Ina fata an gane, ma'ana a nan wajen ba cewa i kawai marfu'an ba ko ai bai kawo ma ba, amma a ruwayar Imam Bukhari da ruwa Imam Muslim ai mun ji kai tsaye ya ce mana samitu Rasulullah, ko kuma ya ce mana qala Rasulullahi. To shine abin da yake nufi. Ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan. Malam ya ce al'ula, fiƙihu na farko, fihi mun fahimta a hadisin nan annal muhajirina, kaga muhajirai, wa huwa man hajara, su waye muhajirai? Shine wanda ya hijira min Makkata, daga Maka, ilal Madinatin, zuwa Madina, qabala fatahi Makkata, kafin a buɗe Maka. To ya harumu alaihimul iqamata, lallai zama bi Makkata, a Maka, haramun ne a gare su. Wa annahum, cewa su, in dakhaluha, idan suka shiga Maka, bi hajjin, da niyyar aikin haji, au umratin, ko umra, au shugulin ahar, ko kuma wani abun nema daban, to la yajuzu lahum ziyada, baya halatta sa ƙara ala salasata ayyamin, akan kwana 3, ba'da faragi hajjihim, bayan sun gama aikin haji, au umratin, ko sun gama umrarsu. Wa huwa qaulul jumhur, wannan shine faɗin mafi yawan malamai. An gane, fi ma hakahu alqadi Iyadun, cikin abin da alƙali ya hakaito. Sai dai wa qala, sai dai ya ce innahu ajaza lahum jama'a, sai dai wasu jama'a din, wasu malaman sun halatta musu rashewa da zama a Makan ba'dal fatahi, bayan an buɗe Maka. Amma wannan ana batu ne ta, an gane ko, kafin a buɗe Maka. To duk wani muhajiri Annabi ya hana shi zama a Maka sama da kwana 3. Amma wasu malaman sun ce wannan batu ana yi ne kafin a buɗe Maka, amma bayan an buɗe Maka sai halatta sun ya zama din, kamar yadda wannan fahimtar ce ta jaza wa Abdullahi dan Umar, dan Abdullahi dan Umar a Maka ya je ya rashi, ƙarshe a kabarinsa ma yana Maka, a Maka ya mutu. Wasu sun ce wannan fatawar ce, an gane, kamar yadda za mu ji nan gaba. Fiƙihu na biyu, malam ya ce fi bayani fa'idata hadha khilaf, cikin bayanin saɓani da aka yi ba da inqida'il muhajirina, bayan ainihin ƙarewan muhajirai. Malamai sun yi saɓani da muhajirai suka ƙare, to me hukuncin kuma yanzu zama a Maka an kaje ka gama aikin haji? Ma'ana bayan muhajirai duk sun mutu, Abu aka ake nufi shine karewar tasu, duk sun mutu. Yace to malamai sun yi saɓani, shin wannan hasatan ga muhajirai ne ko harama a bayan muhajirai sun kare, wannan ka'ida tana nan ga wanda duk ya je Maka, wanda ba dan Maka ba, kwana 3 daga aikin haji ya fice? To a nan malamai sun yi saɓani, ina fatan an gane. Wasu suka ce wannan abin ya dage, muhajirai kada ya kai wa magana, ina fata an gane ko, banda ainihin wato muhajirai. Wa in kana tarakahu ribahu liwajhi llahi kama fa'alahu almuhajiruna fala yarji'u li shay'in min zalika. Wadan suka ce an gane da kyau ko, wannan batu gaba ɗaya ana magana ne ga muhajirai, amma in dai ba muhajiri ne kai ba, kamar yanzu mu ai ba hijira muka yi daga Maka ba, sannan daga baya muka koma muka je ko a wannan dan mun zauna bayan gama aikin haji sama da kwana 3 ba laifi ba ne. Wannan ita ce fito da tafarin jayi, gaskiya shine fito da tafarin jayi. Fiqhu na uku malam ya ce qauluhu, faɗin sa da ya ce fa in qila qad aqama ghayru wahidin min al muhajirin bi Makkah akasar min zalika. Yace to ai wasu za su iya cewa akwai waɗanda suka zauna sama da kwana 3 kuma muhajirai ne a Maka sama da kwana 3. Daga cikinsu akwai Abdullahi dan Umar, daga cikinsu akwai Asma'u binti Abi Bakrin, daga cikinsu akwai Ayyash bin Abi Rabi'ata, daga cikinsu akwai Usman bin Dalhat al-Hajabi, ɗaya daga cikin masu ainihin rufe ƙofar ɗakin Allah mai alfarma kenan, wanda mukullin ɗakin Allah mai alfarma yana cikinsa, shine Usmanu. Sai ya ce ga jawabi. Shi dai Abdullahi dan Umar, malamai sun fitan da jawabi ta ɓangare biyu. Sun ce na farko dai, ɓangare na farko dai suka ce ai babansa ne ya hijira da shi yana yaro, sai yasa shi ba a kaddara daga cikin wanda ya hijira. Dan me? Lam yablughul hulma, bai balaga ba sanda aka hijira da shi. Kila aka ce kana Ibnu ashara sinina, ina dan shekara 11 ne. Dan shekara 11 bai balaga ba, yana dan shekara 10 ne. Wasu suka ce yana dan shekara 11 babansa ya hijira da shi, dan haka ba a sa shi a cikin muhajirai. To kawo kuwa dan ya koma Maka ya ci gaba da zama sama da kwana 3, ai baya ciki. Kaji tawilinsa kenan. Wai za kana kazalika, to idan ko haka ne, ai fa kada la yasbutu li hijrati sagira tahrimul iqama bi Makka. Dan haka ƙaramin yaro kenan, tunda hijira bata tabbata gare shi ba, to ba za a haramta ma komawa Makka ya zauna ba. Wurin sun ce shine dalilin da Abdullahi dan Umar ya je ya rashi a Makka. Wasu suka ce a'a, ba mun ce fuska biyu bace, anna iqamata hullati ma tafiya bi Makkata kana ma'zuran. Sun ce zaman da ya a Maka har ya mutu a Maka, to ai kana ma'zuran, yana da uzuri. Fa innahu haraja fa aqama biha hatta mata, domin shi ya fita ya je Maka ya zauna har ya mutu. Yarhamuhu Allah, Allah ya mar rahama. An ce yana da uzuri zaman da ya Maka, ba dan yana da uzuri ba da bai zauna ba. Da Allah ana ganewa wannan shine. Wal jawabu, jawabin da suka yi kuma, me isa Asma'u bintu Abi Bakrin ta je ita ma ta koma Maka da zama, alhali Annabi ya hana ko? Ita ma ai muhajira ce ko? Ita ma sun bata jawabi, sun ce annaha kanat kabirat, ita ai ta manyanta ne, wa ajizat, dan wajen shekara 100 ta a duniya ta gaza. Falamma wuliya ibnaha, to ai ɗanta ya shugabancin Maka ko, ai ya zama shugaban ƙasa a Maka. To da ɗanta Abdullahi ya karɓi shugabancin Maka, wa galaba alaiha, na fata an gane ko, ya kuma zama me, ya yi zama shi ya mamaye Maka gaba ɗaya. To a nan wajen shi ya rinjaye ta, ya ce ta taho, ta taho me, ta dawo Maka da zama, don da babarsa ce, yana tsoratan mata Bani Umayya kasa je su dan cutan masa da babarsa. An gane, Bani Umayya kuma a lokacin daman ana shugabanci biyu ne. Bani Umayya sun ja wasu bangarori, ana taɓa baku labarin nan, sun ja wani bangarori suna shugabanci irin su me, irin su Damashqa a wannan lokacin. Da Allah ana gane da kyau ko, shi kuma irin su kuma shauran wasu garuruwa, shi kuma Maka da Iraki, an gane, da shauran wasu garuruwa, shi kuma a lokacin shi ya mamaye, shine inda aka shugabanni guda biyu a duniya. To yana tsoratawa babarsa kada a je yan Banu Umayya su cutar da mahaifiya, sai yasa ya ɗauko ta ya ce ta dawo Maka. Shine dalilin da sa ta biyo shi ta zauna tare da ɗanta. Faqamat, shine ta zauna inda ibnaha, ta zauna a wajen ɗanta bi Makkata a Maka, ila an qatala wal Hajjaju, har ƙarshe dai Hajjaji ne ya kashe shi ko, an gane. Ita ma kuma ta mutu bayan ɗanta da 'yan kwanaki, ba su fi kwanaki ba su fi 'yan watanni ba, ita ma ta mutu ta bi bayan ɗanta, bayan ainihin an kashe ɗan nata. Wannan shine dalilin zamanta, haka tana da uzuri. Amma Ayyashi fa, shi kuma Ayyashi fa, Shi ma ga dalilinsa, fa innahu hajara ila al-habasha, shi ya hijira zuwa Habasha ne. Sun maraja ila Makkata, sannan ya dawo Maka. Fa kana min al-mustada'afina biha, yana daga cikin masu rauni a cikin Maka wanda ba su samu damar sun yi hijira zuwa Madina ba. Sun mahajara, sai daga bayan hijira zuwa Madina fil hudna, lokacin da aka yi sulhu. Wa kazalika Usmanu, haka Usmanu ma bin Dalhata, shi ma hajara yayi hijira ne tare da Khalid bin al-Walidi fil hudna. Ba su daga cikin wanda suka yi hijira tun a farko, sai da aka samu zaman lafiya, an gane ko, babu yaƙi tsakanin Annabi da mutanen Maka, a sannan ne suka samu damar hijira. Sai yasa ba sa kaddara kansu daga cikin wanda suka yi hijira, sai yasa har suka samu damar dawowa suka zauna. Ala ayi halin, mun fahimci cewa ba kenan ba saba Annabi suka yi ba. Kar ka yi musu wannan mummunan fahimtar. Dukkan shi kowanne an gaya ma tawilin dalilin zaman su. Sahabin Annabi baya sabawa Annabi, an gane. Annabi ya ce kasu zauna, an gane, bayan kwana 3 sannan ka ji an ce sun je sun rashi har sun mutu a can ma, kowanne ka ji dalilansa. A nan malamai suka ce fiƙihu na ƙarshe shine na uku, malam ya ce shine me na huɗu, salafan da aka ce su zauna kwana 3, ana nufin al'ayyamu awul layali, wai wuni ake nufi ko hadda da rai? Malamai suka ce ana nufin wuni da dare, wuni da dare, wuni da dare, ba shi ke yin kwana ɗaya ba, shine abin da ake nufi. Malam, wannan shine ƙarshen hadisin, shine ƙarshen wannan babi, malam, ƙarshen wannan fiqh kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya taimake mu. To da yake yau muka dawo, ina ganin mu dan tsaya anan. Ina son zan dan yi bayani akan ainihin salatul kusufi, irin abin da ya dan faru a jiya, daidai gurgudu mu dan yi bayani, saboda idan mun dawo da mun ba mu yin hadisi da yawa, saboda ranar da muka dawo ne wasu ba su san mun dawo ba, mukan dan takaita. Kuma ina son dan yi jawabi takaitacce akan ainihin wato salatul kusufi. Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Sannan wannan yana daga cikin ruwaya ta al-Akabir bin Asakir, ruwaya ta al-Akabir bin Asakir.
Tunda shi.